Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, a yau har a yanzu magana ta da zan yi, zan yi ta ne ni a farin cikin da nake ciki da abun da nake alfahari da 'yan ƙasata masu albarka, waɗanda asalin 'yan Nijar wanda suke bautan, suke ƙauna, suke kishin ƙasarsu, suke so su bauta wa talakawansu da ƙasarsu, suka yanke hukunci kan cewa za a shafi fartuttuka na demokaradiyya a cikin Nijar. Ya zamanto za a yi siyasa lokacin da za a yi ta, idan ya zo ma za mu yi parti guda biyu ne, in sun yi yawa guda biyar. To yana alfahari kada su wuce guda biyu. Nawa kira kenan, ra'ayina ni na ɗan Nijar, kuma ina so in ga ra'ayinku ku sauran 'yan Nijar. Kuma ku yi min sharing ɗin wannan bidiyo ya tafi ga wancan banza kan mai karnanci ga Faransa da karnancin demokradiyya, wanda ya bar uwar shi ta asali Nijar ya kama uwar banza demokradiyya, wadda ko ɗan da ta haifa ba za ta yi masa adalci ba, domin tun yi wani tsarin politik ƙarya ce. Yau in muku alal misali, yanzu mu yanzu a Nijar, ina wani abun da wani mutum zai ce yau yana alfahari da demokradiyya a matsayinsa na ɗan Nijar, kuma zai yi alfahari da wa'annan mutanen da zan kafe muku, wannan 'yan siyasan namu? Ina abun da yake alfahari? 'Yan kashe mu raba, su yi kashe mu raba da dukiyan ƙasa, su yi kashe mu raba da Amerika da Faransa domin su ci gaba da mulki. Babu talakan Nijar a babin ɗan siyasa, babu talaka. Idan ka gan shi wurin talaka, zai zo ne don ya gwada capacity shi da ƙarfinsa na yawan al'umman da suke bin sa, 'yan Nijar da yake cuta, yana yaudara, yana musu ƙarya kawai. Idan aka yi zaɓe aka tafi, idan bai ci zaɓe ba ma, yana da kaso na dukiyar 'yan Nijar da aka ɗiba ana bashi da matsayin shi na ɗan adawa ko matsayin shi na wanda ya kafa parti. Duk wannan fartukan da kuke gani ɗari da wani abu a cikin Nijar, wallahi tallahi kuɗin 'yan Nijar ake ɗiba ana basu. Dukiyanmu ake kwasa ana bai waɗannan fartuka. Ku je ku bincika in ba ku sani. Duk wata fartukan nan akwai kuɗaɗe da ake kwasa na ƙasa a basu in za a zaɓe, kuma a basu kuɗi su ta su yi takara su nemo al'umma. Dalilin hakan yasa kowa yake shawo ya gina parti, saboda dukkan jama'an ba kuɗinsu suke finance su yi wannan siyasar ba. Wani wannan 'yan kuɗin da ake bada na gudunmawa na siyasa da gwamnati ke basuwa, su kawai yake sa aljihunsa ya je ya zamansa, kokon sai ya baya da shi, kuma ya zo ya yi alliance da gwamnati, a ɗauki minister a bashi, ya cice amanar mutane. Kuma wai saboda yana tare da gwamnati shi kenan, kuma shi ya ta swata, ba abin da za a yi mishi, saboda shi ai yana da alaka da gwamnati, ya yi alliance da gwamnati. To wannan ce amana shi na aka nan ana shahiya a cikin wannan takardun da kuke gani ana rubutawa. Shi yasa hankalin su mai dalili ya tashi, hankalinsu ya tashi, saboda uwarsu demokradiyya da suka riƙe suka saki Nijar, yanzu shahinta za a shahi shi daga cikin Nijar. Za a kafa demokarasi irin ta aminci ta Nijar. Ku diba yawan al'umma Amerika, sama da mutum miliyan 300 da wani abu a Amerika. Ku duba a ƙasar China, duka regime biyu ne, parti biyu ne. A Amerika in baka Democrat kana Republican shine. Dibi yawan al'ummarsu, sun linka mu kashi 10, sama da ma kashi 10 sun linka mu. Amma kuma ka duba ka gani, parti guda biyu ne ke tasiri a ƙasan America. In baka Democrat kana Republican, duk makamin. Amma kowa shugaban ƙasa zai nema, mutum 100 da wani abu, kowa shugaban ƙasa zai nema, a kwashi kuɗin ƙasa a basu saboda cin amana. Ba za ka yi haƙuri ba ka riƙe gwamnan ƙauyenku ko ka nemi wani abu a ƙauyenku domin gudanar da in ci gaba kake so, ka ce kai ko dole dole sai ka yi takarar shugaban ƙasa saboda a kwashi kuɗin ƙasa a baku. To wannan abun su ne fa aka nan ana shafewa. Kaga hankalin su mai dalili ya tashi, saboda kawai dukiyar da ake kwasa ana bayawa. In ina gwamnati to yan adawa ta su ma zan ɗebi kuɗi in ba su, saboda radda ni ma bana gwamnati za su bani. Ai ta kashe mu raba da dukiyar talaka. Allah shi isan mu yan Nijar. Duk cin amana da kun kai muna, wallahi sai kun biya mu ranan da babu yafiya, dan mu ba za mu yafe muku ba, saboda alkawali kuma ɗauka za ku yi mana adalci. In kun ka ci zaɓe ka zama shugaban ƙasa, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka bayyana ƙarƙashin ka. Amma kuma kun mai da siyasa tasa, kun mai da komi sai naku wanda yake tare da ku shine zai ci wani abu. To an zo lokacin da Nijar aka ce la, wannan an barta. 'Yan Nijar, ku kwantar da hankalinku, ku min sharing saboda su mai dalili da matsiyata irin shi su ji da kunnuwansu. Ba mu ba demokradiyya, mun tsine mata albarka, nan da shekaru 10 ba na ƙaunarta. Wanda yake so ya zauna a Nijar ya zauna, wanda baya so ya tafi ya ƙara gaba. Nijar dai tafi ƙarfinku, kuma an ba da dama duk wanda ya ci amanar Nijar ko a ina shiki, a tabbatar da an aje masu party plan, ana jiran shi ya zo zai kawo kashi.